Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fata mun wuni lafiya, kuma ina fata muna cikin ƙoshin lafiya. Wato yanzu ne na ƙara ganin wani rubutu, sai ya ƙara tunatar da ni abin da tuntuni nake so in ɗan ja hankali a kai. Wala Allah zai iya zamanto cewa wannan ɗan takaitaccen nasiha da zamu gabatar ya zamanto cewa ya yi amfani, don ba za ka iya raina wasu abubuwa da ya zamanto cewa za ka faɗa ba, wala Allah za ka iya ganin cewa ya yi tasiri. A hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Duk mutumin da ya ga wani abun da ya zamanto cewa ba shi da kyau, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya hana wannan abun da hannunsa, yake ai da inam da hannunsa. Malamai suka ce wannan galibi ana barin ma hukuma ne su suke yin abubuwa da wa'annan. Sai yake cewa fa illam yastati, fa illam yastati, fa illam tastati, idan har baka iya hana wannan abun da hannunka ba, yace to fa bilisanihi, to ka yi da harcenka. Bi ma'ana ka ja ka yi wa'azi ta hanyar da ta dace, ka ja kunnen al'umma, ka nuna nisantar da su, ka ankarar da su sharrin wannan abin da ya zamanto cewa suke so su aikata. Manzala sallama yake cewa fa illam yastati, fa illam tastati, idan har baka iya ba, yace to fa bi qalbihi, to ka bari a cikin zuciyarka. Yace wa zalika adhaful iman. Amma wannan zai zamanto cewa wanda ya bar shi a zuciyar shi, to wannan shi mai raunin imani ne. Saboda mu alhamdulillahi da ɗan imanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shi, ba za mu ga wani abun da za a yi na cutar da al'umma mai shiru ba. Wallahi wallahi Kwankwaso, ka ji tsoron Allah. Kai Abba Gida Gida, kai ma ka ji tsoron Allah, da kuma duk waɗanda suka zamanto cewa suna sa wato suna tare da waɗannan bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Kalmar da kuke faɗa cewa wai al'ummar musulmai a wannan dalilin da wannan kalmomin kuka yi kamfen cewa za ku duk inda ya zamanto cewa aka yi wa'annan gine-ginen da ya zamanto cewa ba sa kan ka'ida, da wannan gine da wannan abin kuka yi kamfen ɗin za ku rusa. Duk inda kuka je da wannan kalmomin kuke yin kamfen, kuma da shi aka zaɓe ku. Wallahi ku ji tsoron Allah. Da wa'annan bayan Allah da suke cikin wannan garin Kanan sun san irin wannan manufar kuke da shi, irin wannan manufar cewa za ku zo ku rusa ma mutane wajajen neman abincinsu ne, billahi lazi la ilaha illa huwa ba za su zaɓe ku ba. Saboda haka wannan kalmar da kuke faɗan cewa ai saboda dalilin wannan da wannan kalmomin kuka dinga campaign, da wannan kalmomin aka zaɓe ku har kuma kuka zo wannan matakin, saboda haka kuma za ku cika alƙawarin da kuka ɗauka. Wallahi wallahi inda al'ummar Kano sun san cewa a dalilin wannan da wani irin wannan abin da ku zo kuma al'umma, wallahi babu mutumin da ya zamanto cewa zai zaɓe ku. Kwankwaso, ka ji tsoron Allah, kada ya zamanto cewa wato fushin Ganduje ya sa al'ummar Kano ka kuntata ma bayan Allah, ka kuntata ma al'ummar Kano. Mu ba a Kano muke ba, amma fa duk abin da ya shafi Kano, duk inda muke, in dai aka ce abu ya taɓa Kano, mu 'yan arewa muna jin baƙin ciki, muna cikin tashin hankali, domin Kano mu muna ɗaukan ta wuri ne wadda ta zamanto cewa uwa ce sha da mama a arewacin ƙasar nan. Wallahi duk wata ci gaba da aka ce kudu ta samu sai mu ji wani iri, amma da zaran an ce Kano ta samu kaza, ta samu kaza, duk da ba a cikin Kano muke ba, to za ga muna jin daɗi kuma muna farin ciki kuma muna munna da ci gaban da Kano take yi a ciki. Domin menene? Ko min tashi dai al'ummar mu ne musulmai, kuma 'yan arewacin ƙasar nan suke moran wannan gurin da sauransu. Amma ya zamanto cewa babu inda a irin wannan yanayi da ake ciki, wannan garin nan kasuwanci ce ya zamanto cewa ake takama da shi, wanda a irin labarin da ake faɗa ana faɗan cewa zai wuya a Kano ka je ka samu shago guda ɗaya a ce maka wai mutum 5 ne suke amfana cikin shagon. Zai yi wahala, sai dai ka samu shago ɗaya amma akwai mutum aƙalla ba ƙasar ba wanda suke amfana a cikin wannan shagon. Za ka iya samun mutum 20, za ka iya samun mutum 20 a cikin wannan shagon suna cin abinci. Amma saboda zalunci da rashin tausayi, ku je ku kama wuri kuna rushewa. Yanzu ku duba adadin irin wannan gine-ginen.
Wanda za ka iya samun wani wuri wanda ni a iya fahimta ta shaguna sun fi 500, ko kuma a ce maka shaguna sun fi 200 zuwa 300, amma kun je kun ɗauki gini ya zamanto cewa an rushe shi karankata kaf. Wannan me za ka je ka gaya wa Allah? Ka kaddara cewa ma duk wannan abubuwan na mutum ɗaya ne, kaddara na Gandujan ne ko kuma kaddara na ɗan Ganduje ne, al'ummar da suke kasuwanci a gurin suke amfana da wannan wurin ba za a tausaya musu ba? Saboda ke yi kadiyar cewa kawai Ganduje ko kuma ɗan shi ya mallaki gurin sai ya zamanto cewa a rushe wannan gurin, sai ya zamanto cewa a rushe shi saboda kawai ana ganin cewa wato ɗan shi ne ya zamanto. Ba za a duba dubban al'umma nawa ne suke amfana da wannan wajen, dubban al'umma nawa ne suke amfana da wannan wajen suke kasuwanci. Kowane mutum ɗaya fa za ka iya samu cewa yana da yara biyu ko uku ko huɗu, kuma kila sun kai akalla ba ƙasar wasu 20 ko su 14 ko su 15, wanda ya zamanto cewa suna samun abinci a cikin wannan gurin. Yanzu ga baki ɗaya an zo an rusa musu shi. Ka duba inda al'umma suke kuka, ka duba inda yara a cikin kwanaki kaɗan suka zamanto ɓarayi malam. Yara suna kwashe dukiyar al'umma, suna barna. Yanzu idan kuka rushe musu wannan abubuwan, yaran da kuka take musu suka zo suka dinga cire musu kofofi, suka dinga cire musu kaza, suka dinga cire musu kaza, ya za ku yi da su? Wai ana maganan ci gaban al'umma, inda al'umma za su samu ayyuka, za su samu maganar kasuwanci, za su samu wani abu kaza. Sannan ku kuna maganar cewa wajajen tarihi an zo an kewaye su, masallacin idi an zo an yanka shi an gine shi. To ya kamata maluman Kano su gaya maka cewa ba masallacin idi ba, hatta makabarta da aka binne mutane a ciki, idan ci gaba ya zo za a iya cire mutanen nan da suke cikin wannan kabarin a canja musu guri. In ci gaba ya zo mutanen ma za a iya cire su a canja su. Sallar idi fa a shekara sau biyu ake yin sallar idi fa, da sallah babba da sallah karama. Amma abin da mutane za su ci su samu nutsuwa su je su bautata wa Allah, shi kuma wannan kullum ake fita a je a nema. Shi kuma wannan kullum ake fita a je a nema. Mutane da yawa sun yi shiru, sun ƙi yin magana saboda suna tsoron kar su yi magana a ci mutuncinsu. Suna gudun cewa kada su yi magana, ko dai a fito a kama mutum ko a wulaƙanta shi, ko kuma a zo ta wata hanya dai da za a ci mutuncin shi. Tunda akwai yara wanda suke suna nan fitsararru a social media, suna nan suna zaune jira suke yi kawai ka fito ka yi magana ka faɗi gaskiya, in bai dace da shan ra'ayinsu ba da son zuciyarsu, za su iya fito a social media su ci mutuncin ka su yi waye. To mu ko za ku fito ku ci mutuncin mu, ko za ku fito ku faɗi mugayen maganganu a kanmu, wallahi tallahi sai mun faɗi gaskiya. Yanzu yau Kwankwaso inda a arewacin da a kudu ne aka taɓa wani bahaushe ko aka mishi wani abin da ya zama to cewa ba daidai ba, yanzu zai hau jirgi ya tafi ya je ya ce ya je kare musu. Amma gashi nan a nan wurin kun zo kun tsaya kun take kuna ta rushe ma al'umma wajajen neman abincinsu. Ana ta rushe ma al'umma wajajen neman abincinsu. Ina me ake so yanzu mutane su zama? Me ake so mutane su zama? Wannan abin da kuke kallo fa, idan ba ku tashi fa tsayin daka fa kun tsaya a tsaye fa, wallahi tallahi zai mayar da kasuwancin Kano baya. Zai mayar da kasuwancin Kano baya. Saboda haka kar ku yadda da irin siyasar wannan, shi yasa irin wannan siyasar ubangidan ba shi da amfani, ba shi da amfani. Abin da yasa tuntuni mutane suke hasashe kenan cewa wannan abin da ake ganin kamar zai tsaya, babban damuwarsu da mutane shine sai fa abin da aka ce mishi shine zai yi. Sai abin da aka ce mishi shine zai yi. Wanda ni a tunanina ma ina ganin cewa wannan abin inda ba don ra'ayin shi mai gidan nashi babu ta inda za a yi ya tashi ya tsaya ya ga dukiyar al'umma irin wannan ya dinga cutar da su. Kuma wannan inda mutane suke kukan nan, wannan kowa hankalin shi ya tashi yake kuka, yake ta zubar da hawaye, ana rushe musu guri, ana sace musu dukiya da sauransu. Idan ma sun in ma da sun yadda da irin ka da sun amince lokacin da kuke campaign, kuna faɗan cewa sun amince da wannan kuka yi campaign, to yanzu kukan da al'umma suke yi ba zai zamanto cewa ku tausaya musu ba, ku duba cewa suna cikin wani hali, ku ajiye gabar da kuke da Ganduje, duk wanda zai amfana a bashi ya amfana. Yanzu a nan El Rufa'i bai yi rushe-rushe a Kaduna ba, amma wa kaga yana kuka irin kukan da ake yi irin na Kano? Wa kaga yana kuka irin kukan da ake yi na Kano? El Rufa'i ya yi wannan rushe-rushen, amma lokacin da ya yi wannan rushe-rushen ya ba da dama Cewa duk wanda ya zamanto cewa ya mallaki guri ya kawo takaddun mallakan guri, bi ma'ana irin su RO4, CO4. In ka zamanto cewa kana da wannan abun a hannunka, zai baka diya mai daraja, mai mutunci, wanda zaka iya zuwa wani guri ka je ka mallaka, ka je ka mallaki wani abu, ka ci gaba da rayuwarka. In kuma ya zamanto cewa ba ku da shi ma, bi ma'ana kun je kun samu gurin ne ba ta hanyar da ta dace ba, zai ba ku notice na wani lokaci cewa kowa ya kwashe kayan shi bar wannan gurin. Ba wai kawai rana ɗaya da daddare kawai dai ku zo ku ji labari ana ta rurrushe muku guri, ana ta rurrushe muku guri ba. Ba irin wannan abin da ya zamanto cewa yake ba, sai ya ba da lokaci. Sannan kuma ina duk wata gwamnati yanzu wannan gurin da ake maganin cewa an yanka su ta hanyar da bata dace ba da sauransu, gwamna ne fa da kanshi fa, gwamna ne fa da kanshi, gwamna da kanshi shine yayi wannan aikin. Saboda haka a wannan lokacin gwamnati wa yake da ikon yayi wannan abu? Wa yake da ikon yayi wannan abun idan ba wannan gwamnan ba? To saboda haka ta wani hanya ce, in dai ba wai gaba da shi da kuke yi ba, shine zai sa ya zamanto cewa gabar ku ta zamanto cewa ta faɗa kan talakawa, ya zamanto kwata-kwata ba a tausayin talaka, sai dai kawai ya zamanto cewa kawai dan kuna gabar ku ta siyasa to kowa ma sai ta shafe shi. Saboda haka wallahi wallahi Kwankwaso, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. In kana so ka rama cutar wanda Ganduje maka ko kuma wasu abubuwa da Ganduje maka, ka gina wasu structure a lokacin da kake kai, misali irin su naɗa sarki, ka naɗa sarki, Ganduje ya cire shi, ya yi wani abu, wannan wani abu ne naku na siyasa. Ka san hanyoyin da zaka bi, kai tsohon ɗan siyasa ne, ka san hanyoyin da zaka bi ka warware duk wayannan matsalolin naka. Amma bai kamata ya zamanto cewa wannan matsalar ya haɗa akan wato ainihin talaka ba. Ya kamata ku considering talaka. Wayannan talakokin fa su suke haɗe tashi ba, su kai su kawo. Abban nan ya fito, ya fito, ya fito, ba irin abin da ba a yi ba, ya fito bai ci ba, ya fito duk an umma, amma duk da haka aka dage aka ce sai ya kai. Ku duba irin halaccin da aka nuna muku, duk da gashi cewa ana nan a kotu, ba ana nan a kotu ana kai kawo, amma ku duba halaccin da 'yan Kano suka muku. Al'umman nan ne suka fito suka ce sai abban nan. Gwamnati ce fa da take ci fa, take ci fa, amma haka kuka aka kada ita, aka ce ku kuka ci aka baku. Talaka wannan ko da suka muku wannan abun, ya kamata idan ba ku zo kun ƙarfafa musu kasuwancin su ba, to wanda suka yi shekara da shekaru kuma suna yi, bai kamata ku ku zo ku rusa musu ba. Kuma kamar yadda nake faɗa, yau guraren nan ka kaddara a ce na Ganduje ne, ka kaddara wannan gurin a ce nawa ne, na wato ainihin yaron Ganduje ne, al'ummar da suke amfana da wannan gurin su ya kamata a ce an tausaya ma. Gwamnati za ta iya revoking ɗin wannan gurin, ta ƙwace gurin, ya zamanto cewa ta dawo ta bincika ta ga cewa ai wannan gurin na kaza ne, ta bi duk hanyoyin da ya kamata ta ƙwace, amma ba tare da ta kuntata ma mutanen da suke ciki ba. Wallahi wannan siyasar dai kan wallahi ba ta yi ba. Wannan dai siyasar dai da kuke bugawa akan talakawa wallahi ba ta yi ba. Kuma ya kamata ku 'yan Kano daga kan wannan ku gane cewa siyasar Ubangida wallahi ba siyasa ba ce. Siyasar Ubangida ba siyasa ba ce. Don gashi Ganduje Kwankwaso ya fito ya faɗa, ya nuna cewa Ganduje ya masa kaza, ya masa kaza, kai daga ciki ma shekara wajen shan da shekara 3 da wani abu bai shigo cikin garin Kano ba. To wannan shine ya ba da damar ya zamanto cewa a zo a kuntata ma mutanen wannan garin. Wannan shine ya ba da dama. Saboda haka 'yan kasuwa ina ba ku shawara ku fito ku yi alkunuti, kar ku zo ku yi zanga-zanga, kar ku yi faɗa da gwamnati har ta inda za a zo ana kakkashe ku ko ana cutar da ku. Amma ku tashi, masu yin azumi su tashi da yin azumi. An san Kano garin addu'a ne, an san gano akwai bayin Allah. Balantana kuma duk mutumin da aka cuce shi ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah cewa gashi nan an cuce shi, an taɓa masa dukiya, domin taɓa masa dukiyan da aka yi ba shi kaɗai ba har iyalan shi da 'ya'yan shi, ku fito ku yi kuka ku gaya wa Allah. Wasu ku su yi azumi, wasu ku su yi ta alƙunuti, wallahi tallahi ba za su kai labari ba, ba za su kai labari ba. Kuma za su yi mulkin cikin rashin kwanciyar hankali kuma rashin jin daɗi. Kuma mu ma da muke nesa da ku wallahi za mu yi ta muku addu'a, za mu yi ta muku addu'a, saboda duk abin da ya shafi Kano wallahi mu ma ya shafe mu. Duk abin da ya shafi Kano ya taɓa al'ummar cikin Kano mu ma ya shafe mu. Saboda haka wallahi a tashi ku yi ta alƙunuti, ku yi ta addu'a. Allah yana jin kukan wanda aka zalunta. Manzo Allah sallama ya nuna cewa addu'ar wanda aka zalunta ba ta da shamaki ga Allah subhanahu wataala, ba ta da shamaki, wucewa take yi. Saboda haka ku tashi ku sa 'ya'yanku, Ku sa matanku, ku sa duk wani mutumin da kuke mishi zaton alkhairi, ku sa shi ku yi ta addu'a. Dukiyarku da aka cutar da ita, aka wulakantar da ita, ku yi ta addu'a Allah subhanahu wataala ya saka muku, Allah ya cire musu jin daɗin mulkin. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya san yana da ɗa a wannan lokacin da ya je yake ta ɗiban kayan mutane, suke ta satan kayan mutane, su je su cire ma mutane ƙofofi, su kwashe ma mutane dukiyoyinsu, su yi musu kaza, su yi musu kaza, duk abin da suke, wallahi ka ja ma ɗanka, ka ja ma ɗanka kunne, domin wannan abubuwan da suke zalunci ne suka je suke. Yara an wayi gari, yara sun zamanto barayi a cikin gari, su cire ƙofa da an ajiye moto tun kafin a fara rushe-rushe, yara sun zo suna cire ƙofa, yara sun zo suna cire kaza, suna cire kaza. Wannan kadai bai isa ya nuna ma gwamnatin ma ta fito da wani hanya na bala'i ba ne. In gyara suke yi yanzu, dubban yaran nan, adadin yara nawa ne wanda yanzu a wannan lokacin sun shiga sata? Adadin nawa ne wanda yaran nan sun shiga sata? Yanzu yara gashi nan sun shiga sata, sun saba da kuɗi, sun yi barna, sun yi waye, sun yi waye, sun yi waye, duka da nufin cewa wai suna cin ganima, suna cin ganima. Saboda haka wallahi mun faɗa, sai dai ranku ya ɓaci, amma mun faɗa, mun faɗa kuma mun ƙara faɗa. Kai Abba Gida Gida, ka ji tsoron Allah. Kar ka manta cewa fa a wancan fitowar naka haka duk Kano zaka ji, duk inda ka shiga zaka ji ana Abba Gida Gida, Abba Gida Gida. Yau gida gida da zaka nuna musu bala'i kenan. Wani mutumi ne, wani yana da yara 10, wani yana da yara 20, wani yana da yara 15, duk suna zuwa makaranta. Yanzu ka zo ka rushe musu wurin da suke cin abinci, ina kake so su sa kansu? Ina kake so su sa kansu? Me kake so su yi a cikin rayuwa? Me kake so su yi? Wani hali kake so su cinci kansu? Kuma manya sun yi gum saboda suna gudun kada a ci mutuncinsu. Wallahi tallahi Kwankwaso, ka ji tsoron Allah. Kana da baya, kana da baya, ka ji tsoron Allah. Kana da baya, kana da baya. Kamar yadda nake faɗa, kar ka je garin gabarka da kai da wannan mutumin, da kai da Ganduje, ya zamanto cewa kuna cutar da talakawan da ya zamanto cewa suka amfanar da ku. Wallahi kar ka ji tsoron Allah. Ku kuma irin 'yan baran siyasan nan wanda zaka samu yara ne daƙiƙai, dama ba abin da suka sani sai cin mutuncin mutane a social media. Dama ba su da sana'ar komai, ba su da sana'ar komai, su zaune gari banza ne. Da zaran an neme su an ba su 1,000, 2,000, 3,000, shikenan buƙatar su ta biya, buƙatar su ta biya. Wannan ba ma ba irin su ba, irin su ba su ba su muke ma magana ba. Wannan ba irin su muke ma magana ba. Dan yanzu wani shi za a ɗauki naira miliyan 1 a bashi a rusa Kano gabaki ɗaya, shi bai damu ba. A ɗauki miliyan 1 a bashi. Ana magana ne cewa kai ka rasa duk abin da zaka samu in dai al'umma gabaki ɗaya, in dai al'ummar ka za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali, to kai ka rasa duk abin da zaka samu. Saboda haka in dai kunne ya ji jiki ya tsira, in ba haka ba mu za mu shiga cikin wannan abin mu taya su, ba abin da za mu iya yi sai dai mu taya su da addu'a. Ba mu ta musu addu'a, mu taya su da addu'a. Duk wanda aka cuce shi, aka zalunce shi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kawo shi mafita, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su a cikin wannan halin da ya zama to cewa suka ci. Kuma muna nan muna sa ido mu gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita. Wa'annan bayan Allah na wannan gari na Kano da suka shiga cikin kuncin damuwa, suka shiga cikin kuncin tashin hankali, muna muku addu'a Allah kawo muku mafita. Mu mun san halin da ake ciki yanzu a nan garin Jos. A nan garin Jos da arnan Plateau suka yi iya ƙoƙarin su ga cewa sai sun kore mu a Jos. Suka yi iya ƙoƙarin su ta fuskar fada, suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, suka ga ba su ci nasara akan mu ta fuskar abin da ya shafi fada ba, sai suka koma wurin harkar kasuwanci. Domin sun yi, sun yi faɗan, sun ga ya gagara, sai ya zamanto cewa suka koma ta harkar kasuwanci. Yanzu ka duba babbar kasuwar nan ta Jos, ta Terminus, sai ya zamanto cewa aka zo aka kona ta, wanda da daga arewacin ƙasar nan su Gombe, su Kano, ai su Gombe, su Taraba, su Bauchi, duk Jos suke zuwa su zo su siya kaya. Amma daga zarar lokacin da ya zamanto cewa aka kona Terminus ɗin nan, akwai mutanen da da sanadiyyar haukacewarsu kenan. Wannan kona Terminus ta Jos ɗin nan sanadiyar haukacewarsu kenan. Wasu kuma sanadiyar talaucewarsu kenan. Wasu ma sun ma rasa ina za su je su sa kansu a cikin rayuwa. Haka ya zamanto cewa kowa ya ɗaiɗaice, wasu suka bar garin a sanadiyar wannan kasuwar. Sannan suka zamanto cewa suka ce to tunda mu ba za mu bar garin a cikin abin da ya zamanto cewa ta fuskar fada ba za mu iya tashi mu bari ba, to ta fuskar tattalin arziki bari su zo ya zamanto cewa su dinga taɓa mu. Duk inda ya zamanto cewa muna kasuwanci suke rushewa, suke tura mu inda ba zai je mu yi kasuwancin ba. Sai ya zamanto cewa aka wayi gari Wanda ya zamanto ba iya koran shi ta fuskar faɗa da bindiga da wuƙa ba, sai ya zamanto cewa wanda zai yi kasuwanci ya ci abinci kuma sai ya zamanto cewa an rusa musu shaguna, sai ya zamanto cewa kowa ba faɗa ba zagi, kawai mutum an hana shi ya buɗe kaya, an rufe mishi shago, yau gobe jibi ba buɗe mishi shago ba, kawai sai ya tattara kayan shi ko sai kaga ya bar garin ya koma wani gari da ya zamanto cewa zai je ci gaba da rayuwa. Mu ba experience mu da muke Jos mun ga irin wayannan abubuwan da sauransu. Saboda kenan in ya zamanto cewa za a yi a Kano, Kano da ya zamanto cewa garin kasuwanci, Kano da ya zamanto cewa gari ne wanda ya zamanto cewa sukari kasuwanci ne ya riƙe su, in har za a zo a dinga kuma rushe musu wannan kasuwancin, to me amfanin abin da ya zamanto cewa aka yi? Me amfanin da ya zamanto cewa aka yi? Sai mu kenan wato kenan in muna neman suna, da zaran wani abu ya faru, kamar yadda na faɗa a farko, da zaran wani abu ya faru a Kano, a Lagos ko a Enugu ko a wani guri, kai Kwankwaso za ka iya tashi ka je ka ce ana cutar da mutanenka da sauransu. Kai kuma gashi a nan wurin kai da hannunka ya zamanto cewa kake cutar da mutanen da hannunka. Masallacin Juma'a, a masallacin Idi, masallacin Idi in cikin gari ya cika al'umma kuma gashi nan ba su da gurin zama, ba za a gina shi ba. Masallacin Idi so biyu fa ake yin sallah a cikin shekara, so biyu ake yi, da bar sallah babba da sallah karama. So haka za a ƙara budawa, a kuma ƙara budawa, a ƙara samun wani guri kuma a ce to yanzu tunda ci gaba ya kawo, yanzu nan kuma za a zo a ci gaba. A ba mutane wani wurin kuma a ce to ku je ku ci gaba da sallah a wannan gurin. Yanzu nan wurin kuma tunda al'umma sun yi, za a sa musu inda za su zo su ci gaba da rayuwa da sauransu. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya kawo mana mafita. Allah ya ankarar da wa'annan shugabanni da ya zamanto cewa suke yin wa'annan abubuwa bisa san zuciya da san rai. Allah subhanahu wataala ya gadar da su, Allah ya fahimtar da su, Allah kuma ya ba su ikon fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.